Don na ce Allah ya tsine wa APC, shine aka ce yaro ne. Allah ya tsine wa APC. In ya so na dawo jariri yau. Ko ai APC kan mun dinga tsine mata kenan har sai ta bar gwamnati. Allah ya tsine wa APC. Eh. Duk wanda suke kan kujerar APC ma duk Allah ya tsine musu. Ba shi kenan ba? In masu shiruwa ne, Allah ya shirye su. Amma duk wanda yake kan kujerar APC, Allah ya tsine masa. In mai shiruwa ne, Allah ya shirye shi. Ba shi kenan ba? In mai tausayin talakawa ne, baya ciki. Wallahi in dai mai tausayin talakawa ne, baya ciki. Amma in baka tausayin talakawa, Allah ya tsine maka. Ku ce amin. To me a ciki? Mu kuma Allah ya mana albarka.
Wallahi sai mun kaddamar da yaƙi. Wallahi, wallahi sai mun kaddamar da yaƙi. Gwamnonin Arewa munafukai ne. Gwamnonin Arewa, Allah ya tsine muku. Gwamnonin Arewa, Allah ya sa ku a wutar jahannama. Duk wani shugaba na Arewa wanda shi yake shugabantar mu, yake da hannu a cikin ta'addancin da ake a arewacin Najeriya, Ubangiji Allah ka haramta mai aljanna. Insha Allahu bayan azumi za mu kaddamar da yaƙi. Ba yaƙin da za mu yaƙi 'yan sanda ba, ba yaƙin da za mu yaƙi sojoji ba, yaƙin da za mu yaƙi munafukan gwamnonin Arewa, yaƙin da za mu yaƙi munafukan sanatocin Arewa, yaƙin da za mu yaƙi munafukan 'yan majalisun Arewa. Wallahi azim, wallahi azim, duk wani gwamnan Arewa wanda ba zai iya kare rayukan al'ummarsa ba, wallahi sai ya ci uwarsa, wallahi sai ya bar gidan gwamnati. 'Yan Arewa sun je kudu ana kashe su, an kore su, an ce sun dawo Arewa. Ku gwamnonin Arewa, 'yan kutumar uba asararru, kun sai da rayukanmu ana kashe mu. Idan mun je kudu ba mu zauna lafiya ba, muna Arewa ba mu zauna lafiya ba, idan mun je wasu ƙasashe ba mu zauna lafiya ba. To wallahi azim, duk arnan da yake arewacin Najeriya, duk kafirin da yake arewacin Najeriya, wallahi kafin 1 ga sallah ya bar arewacin Najeriya ya koma garin shi. Duk arnan da yake a cikin arewacin Najeriya, kafin sallah ya tattara kayan shi ya koma garinsa. Duk wanda yake a kudancin Najeriya, duk ɗan kudancin Najeriya ke arewacin Najeriya, ya tattara kayan shi ya koma kudancin Najeriya kafin 1 ga sallah. Yau ka ji an ce an sace mata kaza, gobe an kashe mutum kaza, iya cikin azumin na kashe mutum sama da 200. A haka za mu ci gaba da zama? Me amfanin shugabancin da kuke yi mana? Idan haka ne, a bar mu mu shugabanci kanmu mana. To tun da mu ba dabbobi ba ne, wallahi azumin shugabanci ba ƙarya ba ne. Tun da ba za ku iya ba, wallahi sai mun yaƙe ku. Wallahi sai mun yaƙe ku. Wallahi, wallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wani gwamnan da yake Arewa, wallahi sai ya ci gutsun uwarsa. Wallahi sai ya ci uwarsa. Wallahi kun kai bango, an gama kashe mutane a arewacin Najeriya. Wallahi an gama kashe mutane a arewacin Najeriya. Wallahi azim, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai an kawo ƙarshen ta'addancin da ake a arewacin Najeriya. Sai an kawo ƙarshen ta'addancin da ake a arewacin Najeriya. An baka ba kuma, duk gidan gwamnatocin arewacin Najeriya, wallahi sai mun haɗa kai. Gwamnoni, ku za mu kama. Wallahi ku za mu kashe a madadin ƴan uwanmu. Ku za mu kashe a madadin ƴan uwanmu. Wallahi azim. Gunda tun wuri ma, tun wuri ma, tun kafin a kai mu ƙarshe, kai kun kai mu ƙarshe ma, tun kafin mu fito kanku, ku kawo ƙarshen ta'addancin da ake a arewacin Najeriya. Wannan na faɗa na maimaita, na faɗa na maimaita, gwamnonin Arewa, Allah ya kai mu bayan azumi. Allah ya kai mu bayan azumi.
Wato fuskantar yaƙi da Iran yana ta samun matsala a Amurka. An samu mummunan takaddama tsakanin babban jami'in sojan Amurka General Don Ken da shi da shugaba Donald Trump. Wato jaridar New York Times ta bugo cewa akwai gargaɗi da shi general ɗin ya ma shugaban Amurka cewa duk sanda Amurka za ta shiga yaƙi, takan goyi baya, takan nemi goyon bayan ƙawayenta, abin da ya kama da Tarayyar Turai, Birtaniya da sauran ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Wannan karan duk sun dare, sun ce babu ruwansu. Ya ce Amurka takan ɗibi kayan yaƙi ta kai yankin da za ta yaƙi, ba gaba ɗaya ba, an kwashe kayan yaƙin Amurka an kai. In kuma Iran ta zo ta tarwatsa su gaba ɗaya ko aka samu wani mummuna al'amari, ya Amurka za ta kasance a duniya? Ta wulaƙanta. Yi magana akan cewa a yanzu Amurka ba mata da isasshen makamai, abin da ya kama da makamai masu linzami da bama-bamai da sauran dai abubuwa. Ya ce wanda kusan suka aje na ƙarshe ne ake ƙoƙarin amfani da shi yanzu ba tare ma da ma an ƙirƙiri wasu ba. Ya ce wannan mummunan matsala ne da bala'i da zai fuskanci Amurka. Kuma shi shugaba Trump ya fito ya ƙaryata labarin cewa fake news ne, wai General Don Ken bai ce haka ba. Ya ce Amurka za ta yaƙi da Iran kuma za ta samu nasara akan Iran ba tare da wani matsala ba.
Kuma jaridu da dama sun buga cewa shugaban na Amurka yana fuskantar bore daga manya-manyan makusantan shi akan kada ya shiga wannan yaƙin a yanzu, ba daidai ba ne kuma bai yi kama da yaƙin ba. To koma dai menene, za mu sa ido mai kallo. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show. Muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Amma kuma a daidai wannan lokacin Trump ya fito yana wannan maganan, kuma akwai babban jirgin ruwan yaƙi na Amurka mafi girma a duniya wanda aka ce jami'an da suke aiki a jirgin sun kai mutum 10,000 da suke kukan an aje su a kan ruwa sun yi kwana.